Da yawa daga cikin mutane suna shirka da Allah a babin yanka. Yanka kuma ibada ce. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu. Fasalli li rabbika wanhar. Waɗannan ayoyin sun nuna cewa yanka ibada ce. Shi yasa kuka ga ai idan mutum ya samu suna zai yanka dabba. Me manufar wannan? Ibada ga Allah. Idan aka zo layya, mutum zaka yanka dabba. Me ma'anar wannan? Ibada ce da neman kusanci ga Allah. A cikin aikin hajji akan yanka hadaya. Me ma'anar wannan yankan? Ibada ce da neman kusanci a wajen Allah. Shi yasa idan ka zo koda dan zaka ci nama, zaka yanka kaza ko zaka yanka rago ko tunkiya ko abin da ya kama da haka, dukkan su ai sai an yi bismillah, a ce bismillah wallahu akbar, sannan ai yanka, saboda yin haka din ibada ne. Amma zaka samu musulmin da zai yi ma wani Allah yanka, ya yi ridda, ya lalata addinin shi. Duk wanda ya yi ma wani yanka wanda ba Allah ba, to mutum ya yi shirka kuma babba da hidda shi musulunci. Ko kuma mutum ka zo wajen yanka ka kira sunan wani wanda ba Allah ba, to ka yi shirka babba mai hidda ka musulunci. Misali, za a samu mutumin da Allah ya jarrabe shi da cutar shaidanu, ko kuma Allah ya jarrabe shi da rashin lahiya, ko kuma mace ce Allah ya jarrabe ta da rashin aure, ko ɗan kasuwa ne kasuwancin shi bai nan ga haɓaka, ana ga samun matsala, sai mutum ya ruga ya je wajen bokaye, ko ya ruga ya je wajen 'yan tsibbu, tare da cewa fa yana kalmar shahada, kuma yana sallah, ba mamaki yana karatun Qur'ani, kuma yana azumi, ba mamaki yana da abin da yake hudda ma zakka, ba mamaki ya yi aikin hajji, amma yanzu kuma gashi ya shiga wata matsala. Ya ruga ya je wajen 'yan tsibbo ko ya je wajen bokaye, suka ce je ka kawo baƙin bunsuru, ko je kawo jar kaza, ko je kawo farin rago. Bayar wadda zai yi ma waɗannan ababe, in dai ya je ya kai ya bayar aka yanka saboda wani wanda ba Allah ba, to ma'anar wannan shine duk musuluncin da kai gaba ɗaya, in ka shekara 1000 kana yi, ka rusa shi kenan. Kalmar shahada ka ta lalace, duk musuluncin ka ya roshe, sai dai in ka sake kalmar shahada ka dawo. Saboda me? Mutum ya yi shirka da Allah a uluhiyya. Wannan kuma musulmai suna faɗa, musamman 'yan kasuwanmu, musamman mata da ba su son kishiya, musamman 'yan boko wanda sun hau kujerar mulki ko wani matsayi, mutum bai so ya barta. Za a ga mutum zai je ya shirka da Allah don wannan kujerar da ya fasan ko ba a sauke shi ba sai ya mutu ya barta. Ya yadda ya kahirta, ya lalata alaƙar shi da Allah saboda dukiya da kasuwancin da ya san wa ko dukiyar bata ƙare ba zai mutu ya barta. To ba za a ce ka yi imani da Allah ba sai ya zamanto baka shirka da Allah cikin uluhiyyar shi, wato cikin ayyukan da bawa yake yi na ibada, baka shirka da Allah. Kuma shirkan nan wani lokaci tana iya zamanto aqida ce ta zuciya, wani lokaci tana iya zamanto kalma ce da mutum yake furtawa. Yanzu akwai kalmomi da mutane ke furtawa wanda shirka ce. Misali, mutum ya ce in Allah ya ga dama, wane ya ga dama, wannan ai shirka ce. Mutum ya ce mun ce Allah, mun ce wane, wannan ai shirka ce. Ma'ana Allah kadai bai isa ba, sai an hada da wane, to ya zama to kishiya kenan ga Allah.